Maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 14 ga watan Janairun shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1447. Tsawon shekaru 2 da rabi da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Gaba ɗaya baki ɗaya al'ummar da ke da kwai a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, muka duk ka'in da na'in muna ta roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ya yarda ya amince ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. A iya cewa alhamdulillahi, saboda sannu a hankali lokaci gashi nan yana ta yanke hukunci. Muryoyi sai ci gaba da tashi suke ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, suna masu neman a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, waɗanda suka yi ta rattaba hannu akan wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugabanni na duniya su saka baki akan wannan al'amari. To menene aka gani yana faruwa cikin kwanan nan tun bayan da wannan gungu da ake kira da suna Collectif ya yi kira wajen gidauniya ta Mo Ibrahim dangane da wani abu wanda shi wannan Collectif ya kira abin da bai gane ba? A ce ƙasa makamancin Jamhuriyar Nijar da ke da kwai mutumin da aka bai wa tukuici na gidauniya ta Mo Ibrahim, saboda a karan farko kwarar hula ya miƙa mulki ga wani kwarar hula a demokuraɗiyyance cikin ƙasar mu ta Nijar, inda shi wannan Collectif ya buƙaci ita gidauniya ta Mo Ibrahim ta yi ƙoƙari ta amsha tukuicin sakamakon zarge-zarge da suka yi yawa a kan shi tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu a game da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli. Idan ba a manta ba, ko a kwanan baya sai da shi shugaban na gidauniya ta Mo Ibrahim ya yi kira ga tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu a kan cewa ya hito firi balo ya gayi mi an matsayin shi game da aiwatar da juyin mulki cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya hito superficiellement ya ce ya yi condamné, bai goyi bayan al'amarin ba. To amma abin da ke gaban mamaki, cuɗanya irin ta kud da kud da shi da su sojojin, kai har ma ana da tabbacin cewa suna ba shi kariya irin ta musamman, kuma har yanzu yana ci gaba da kasancewa cikin gidaje mallakar ƙasar mu ta Nijar da ke wurin nan da ake kira da suna Kwambo. Abin da ya ƙara ƙarfafa zargi da shakku gami da matan baba shine mutanen da ke gaba shi goyon baya suna zagin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, amma Isuhu Muhammadu bai ce komi ba. To abin da ma ya ƙara ƙarfafa zargin shine hitowar da gidauniya ta shi Isuhu Muhammadu ta yi da ake kira da suna FIM, har ma ta danganta aikin da wannan ma'abuta demokara suke yi da aiki irin na banza da wofi, sannan kuma a nisanta Isuhu da dukkan wasu zarge-zarge. Amma kuma daga ƙasa kuskus Isuhu Muhammadu da kan shi ne yake kira yana ƙarawa zuwa ga rukunoni daban-daban na mutanen da suka rattaba hannu a cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Sannan kuma har ila yau abin da kenan yana ta ƙara jan hankalin al'umma, musamman ma manazarta al'amura da kuma waɗanda suka yi zama irin na kud da kud da shi tsohon shugaban ƙasar Isuhu Muhammadu, suka san salo da irin dabarun shi da irin salon rubutun shi da irin salon kalaman shi, abin da ke nuna cewa zage-zage da bugun gaba da matan kakon da yawa daga cikin masu bashi goyon baya shine ke ba su modardar. Magana ɗaya da biyu sai ka ji an ce in ba dan Isuhu ba, Bazoum baya zama wani abu. Ku kan kanku da ke goyon Bazoum, in ba dan Isuhu ba, ba za ku zama wani abu ba. Isuhu ya muku wando, Isuhu ya muku riga. To ba mazuru ba bindi, kakin Isuhu Muhammadu ya yi ma mutane da yawa daga cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya waɗanda ya yi ma, amma haban da mu, kakin Isu ya zama shugaban ƙasa, wani irin tudu da gangare mu 'yan tarayya, mazanmu da matanmu, yara da tsofaffi, abbu mu taka ba. Ko kuma lokacin da ana siyasa, Isu ɗan kasuwa ne, ina ya samo kuɗi wanda za a cewa shi ya ƙera mutane? Mu dai sanin da muka yi, lillahi wahidul qaharu, shine in ba dan shi ba wani baya zama wani abu ba Isuhu ba. Kenan hattara zuwa a gare ku masu magana ɗaya da biyu, ku ce ma mutane butulu ko kuma 'yan gara a turance, ba su gode ba.
Duk abin da Isu ya yi musu, mu mun samu Isuhu bashin da baya iya biyan mu, saboda mun kaɗa mai ƙuri'a har ba iyaka. Kala muna zuwa zaɓe ana kashe mu, mu tashi mu yi kuka, mu murmuje, a sake lalawa, mu komo mu sake kaɗa mai, ana ce mana ka daɗe ne sai dai kwarin jini, amma ba ya cin takobi. Haka muka yi hankuri, muka daure, muka jumre, muka ci gaba da kaɗa mai, sai da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi saman kujerar mulki. Ya shekaru 10 yana jagorantar wannan ƙasa ta mu mai dubin albarka. Nan ma muka ƙara ɗar mata zarar wandan mu, muka raka shi rakiya irin ta gaske da gaske, domin dai ya yi ƙoƙari ya kai labari. Da mu da muka yi ma Isuhu wanga abu, da shi wane ne ke biyan wani bashi? Da yawa daga cikin ire-irenmu sai da ya shekara 10 ko audience bai taɓa yi da su ba, ballantana mu je mu azame wata larura ko kuma neman wata alhorma. Kenan ƙalubale zuwa a gare ku masu cewa in ba dan Isuhu ba wani ba ya zama wani abu. Mu dai ba mu taɓa zuwa da ɗaya rana muka azama Isuhu larura ba, muka ce mai ga abin da ke damun mu, illa iyaka mun so shi soyayya irin ta fi sabilillahi. Kenan masu cewa a'a, wannan gwagwarmaya da muke yi dan ana ba mu kuɗi, to a tambayi Isuhu, kuɗi ya ba mu lokacin muna adawa muka rake shi har Allah ya kawo shi saman kujerar mulki? To abin nan da ya sa Isuhu bai taɓa ba mu dalar shi ba, to shi ne ya sami kenan a ƙarƙashin tafarki na demokaradiyya da kuma aƙidu irin na jam'iyyar mu, wacce Issoufou Mahamadou ya yi mata godiyar maye bayan ta kawo shi saman kujerar mulki. A tuna da walaƙanci da cin zarafi da aka yi ma uwayenmu, matanmu, ƙannanmu, ɗiyanmu da ubanninmu na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Shin da ɗaya rana Isu ya hito ya jajanta mana? Sai yanzu don mun ce abin da aka yi babu gaskiya a cikin shi, sai a zo ana mana suna, ana kira da suna butulu. Magana irin ta fi sabilillahi, wane ne ya yi butulci tsakanin mu da muka yi ma Isuhu kankara? Mu soyayyar da muke ma Isuhu ba za ta ba mu damar mu ba shi matsayi irin na lillahi wahidul qaharu mu ce Isuhu baya kuskure. Soyayya ita ce in Isuhu yayi kuskure mu hito mu kalubalance shi cikin ladabi da biyayya da girmamawa. Ka waiwaya, ka hanga, ka diba dama da hauni, ka gani zancen da ake ta yi a halin yanzu, su wane ne kewaye da kai? Ina mutane irin su Massaoudou Hassoumi, ina Muhammad Bazoum, ina Ahmadu Muhammadu, ina Alkache Alhada, Maryamu Alhaji Ibrahim Madan Ali, ina su Aishatu Bulama Madan Kani? Me yasa galibin waɗanga mutane da ka girma tare da su ba su tare da ra'ayi irin naka? Sai ana kaɗa maka badujala, ana ƙarawa, ana ce maka in ba dan kai ba wane ko kuma wance ba su zama komi. Mu dai sanin da muka yi, aƙida irin ta jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, siyasa ba kasuwanci ba ce, ballantana a ce mun so ka dan ka ba mu kuɗi. Isuhu, dole zargi ya yi yawa game da al'amarinka da na zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Diba ɗan ɗanka Salim da wanga al'amari ya rutsa da shi da kyar da jibin goshi ba tare da yardarka ba, amma haka nan dole cilas Tani ya daure ya sallame shi domin ya koma ya tai zuwa karatun shi. Amma duk da haka majiyoyi na kusa da tsaro sun ce kana da hannuwa dumu-dumu wajen dole cilas sai an gabatar da shi a gaban kotun sojoji da ake kira da suna tribunal militaire. Salim soja ne, ɗan siyasa ne, wani laifi ya yi a ce hakka bayar da umarni zuwa ƙasar Togo akan a ci gaba da riƙe shi, wai kana gudun gas Salim ya je ya kai labari ya ce ta yi kara ko kuma ta yi icce? Sai da share tsawon wata da watanni kakin daga baya aka sallame shi, duk da cewa kun bayar da umarnin a amshe mishi fasfor. Saboda Allah, Muhammadu Iso, miza ya hana a zarge ka a game da wannan al'amari na ɗan uwanka, abokinka, amininka irin na ƙud da ƙud, zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum? Kai baka hito kace a sallame shi ba, daga ƙasa kus kuma kana ci gaba da yin kafa angulu. Baba Iso, kai da kanka ka san mun girmama ka. Shin baka zo makwabciya tarayyar Najeriya kan nema alhurma ba, kace a ɗaga maka kafa daga sati 2 zuwa 3 za ka ƙoƙartawa a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum? Isuhu, ba sati 2 zuwa 3 ba, sai da muka baka wata 4 ba tare da mun ce ƙala ba. Amma abin da ke gaban mamaki, sai muka ga yaran da kai ne kake gaba su umarni suna kwaɗi suna ƙarawa saboda an daina ba mu kuɗi.
Muka yi shiru. Shin saboda Allah, Baba Isuhu, an yi haka ko ba a yi ba? Ka nemi alhurma a kan mu yi shiru, za ka ƙoƙartawa a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ko kuma ƙarya ce muke maka? Zage-zage, ƙazafe-ƙazafe, tuggu da makirci da shere-shere ba su taka mana birki. Mu abin bakin cikin mu guda ne, mu faɗi magana a turshe mu, a ce babu gaskiya a cikinta. Shi kaɗai ne abin da za ya sanyaya mana gwiwa. Sai dai a hito a zage mu, zagin da baya maganin halin ha'ula'in da kuka tsunduma wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Zuwa gare ka ya kai Cani, ka yi ƙoƙari ka lura ka gane irin zama na ƙud da ƙud na aminci da kuma abubuwan alheri irin na gaske da gaske da suka kasance tsakanin Iso Muhammadu da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Amma duk da haka da kai da shi kuka zo kuka aiwatar da wannan aiki. Kenan amsa in baka santa ba ita ce, duk yadda Isuhu za ya son ka kaso shi, soyayya ba za ta kaiwa ba kamar yadda Bazoum ya so shi. Saboda haka Cani, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kai ma ka yi ƙoƙari ka ɗar matazarar wandonka. Wannan collectif da ake son a yi makafa angulu suna nan sun kimtsa tsaf. Za a gabatar da ƙara gaban kotu biyu, ɗaya a ƙasar Amerika, guda ƙasar Belgium. Ana zargin ku da laifuka na yunƙurin yin kisa, da laifuka ci gaba da yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da aka zaɓa a demokaradiyance. Ana zargin ku da laifin tauye hakki. Wurin da ake tsare da shi ba gidan yari ne ba, sannan kuma an kasa gabatar da shi a gaban alkalin shari'a. Saboda haka Cani, da kai da Tumba da Modi gami da ɗan kurkutun Bala a rabe, to kotocin duniya ba ku hi ƙarhinsu ba, kuma ba a yi wani mahaluki cikin duniya ba wanda ya hi ƙarhin doka. Maganar lokaci ce. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.